To madalla, a gaida Jamal da kuma Hanifa. To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan matakin da babban sufetan 'yan sanda Muhammad Adamu ya ɗauka na soke aikin rundunar nan da ke yaƙi da 'yan fashi da kuma manyan laifuffuka a ƙasa, wato SARS, da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da ya biyo bayan yanayin yadda ita kanta wannan runduna ta dinga tafiyar da ayyukanta a baya, da kuma irin shawarwari da al'umma suke bayarwa akan irin matakan da ya kamata a ci gaba da ɗauka domin a daɗa inganta sha'anin harkar tsaro a ƙasa. Dan ai mana fashin baƙi akan wannan maudu'in yau ne, a yau muka gayyaci wato Barista Ibrahim Bala Muhammad, kuma mutum ne wato lauya mai zaman kansa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. To barista, barka da kasance tare da mu.
Barka da Haji Aminu.
To barista, abin da ya shafi kusan idan muka tafi kai tsaye, wannan mataki ne wanda babban sufetan 'yan sanda ya ɗauka wurin soke ayyukan da ita kanta wannan runduna, kamar da muka faɗa, take aikinta, ita SARS, wadda kuma mun san cewa runduna ce da take yaƙi da laifuffuka, manya-manyan laifuffuka da kuma fashi da makami. Wanda yake an daɗe ana ta ƙorafi akan yanayin da ita kanta wannan runduna take ayyukanta. Wasu da yawa suna ba da shawara, suna ganin lokaci ya kamata yayi, lokaci yayi da ya kamata a ce a mata garan bawul da saita ta layi akan irin aikin da take yi. Wasu kuma suka rinka nuna cewa ai ya kamata ma a soke ta ne gaba ɗaya, suna ganin ma ba ta ma da amfani gaba ɗaya idan aka duba irin barna da take faruwa a nasu ra'ayin kenan. To a yanzu haka da ta kai an riga an rusa wannan hukuma. Bisa naka tunanin, ya kallaci wannan mataki da aka ɗauka?
To Haji Aminu dai, ina ganin demokradiyya dama yanda aka gada an fi son koke-koken mutane 'yan ƙasa gwamnati ta ji. Kuma saboda su ma gwamnatin kafa su ai zaɓen su aka yi, kuma jama'a ne suka musu, suka zaɓe su. Saboda haka in ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa kuma koke-koke sun yawa, to kaga kenan ɗan ƙasa bai gamsu ba, yana son gyara. To in aka samu gwamnati mai ji da koke-koken mutane, kaga sai a ce wannan matakin da shi Inspector General ya ɗauka ya dace. Kenan ana buƙatan gyara, kuma ya kamata a duba a yi kuma gyaran da ya kamata. Kaga sha'anin tsaro ba a ce ɗan sanda ba aikinsa ba ne. Musamman dokan da ta kafa hukumar 'yan sanda ai sun san dama akwai laifuffuka, kuma dole a samu mutanen da za su tashi tsaye su fuskanci waɗannan mugayen al'adun. To kaga yanzu ita dokan da ta kafa 'yan sanda, Police Act, da kundin tsarin ƙasar Najeriya, Constitution 1999 as amended, ai kaga an kafa ma'aikatan 'yan sanda saboda samun tsaro da zaman lafiyan al'umma. To amma yanda za su yi aikin, dokan ta kafa musu sharuɗɗuka da ya kamata su bi, ƙa'idoji. To waɗannan ƙa'idojin ba a bin su, ai kaga ba abin da ya kamata su yi suke ba kenan. To a ce yanzu ɗan ƙasa bai da 'yancin ya bar kashi suma a ka, kaman matashin yanzu yanda suke adonsu. In yaro ya fito yana tafiya a cafke shi, a ce mishi kawo wayanka ko kuma kawo na'urar da kake riƙe da za mu bincike ka, ba mu yarda da kai ba. A ɗauke ka sai Allah ya so. In ba haka ba rayuwanka ma ƙila daga nan kawai ta salwanta.
To barista, misali yanayin kusan ayyukan da ita kanta hukuma take aka dinga ƙorafi a kai. Wasu na ganin kamar tana wuce gona da iri. Ko kuma suna ganin tana yin wani abin da ba shi ya kamata ta yi ba. To bisa naka tunanin, kana ganin kamar menene kurakurai da aka dinga samu wanda har al'umma da wannan zanga-zanga suka dinga fitowa suna ta zanga-zanga kuma har aka kai ga wannan mataki?
To kaga matafiya da yawa a Najeriya za su ce a inda ka fuskanci ɗan sandan da ya sa rigan SARS a hanya, to abun ya zan kana cikin la haula wala quwwata. Saboda abin da suka ga dama za su yi da kai. Ba wai za a ce ba su aiki ba. Akwai, to ka san akwai mugun iri. In kuma ayyukan 'yan kaɗan suke ɓata ayyukan sauran mutanen kirki. Saboda haka abun ya wuce ƙima. Yanzu kundin tsari ta shimfiɗa cewa in aka kama mai laifi cikin sa'o'i awa 24, in akwai kotu kusa, a yi maza su garzaya da mutum kotu a tuhume shi da laifin da ya yi. A kotuna su je su sa a samu a zauna a dubi maganan a yi shari'a. To.
To amma kaga su yanzu zargin da ake musu, su kama mutum ba za su kai shi kotu ba sai ya yi watanni, wayansu bi ma sai ya kusa shekara in ma bai ba fiye da haka a hannunsu. To ai kaga ba wani dokan da ya ba su wannan izinin. Da zaran ka kama ɗan ƙasa da wani laifi, tuhuma, ai constitution ɗinmu sai su ɗauke shi su kai shi kotu, su tuhume shi da laifin da ya yi, alƙali ya shari'a. Duk shari'ar da aka bayar, in hukunci aka ci ko tara ko kuma zai je gidan kaso, ai kaga daga nan. To wannan shine abin da doka ta ce. Saboda haka koman ɓatancin a ce laifi, in ba kisa ba, bai dace a kama mutum dindindin ba kai shi kotu ba.
To tun kamun a kai ga wannan matakin, shi kan babban sufetan ko kuma in ce ɓangaren rundunar 'yan sanda ta nuna cewa ba rusa hukuma za a yi ba, amma za a yi garan bawul akan tsarin take tafiyar da aikinta. Sannan kuma mun san cewa ta Senate President, wato shugaban majalisar dattawa, shi ma ya yi magana akan cewa bai kamata a soke su ba, ya kamata dai a ce a duba yanayin da ake, in akwai wani guraren da ake ganin cewa ana yin ba daidai ba a gyara. Wani kuma tsakanin nan ma sai ga wata zanga-zanga bayan wannan ya dinga samun zanga-zanga na neman a soke tan, an yi su a Abuja, an yi su kuma a wasu birane daban-daban na ƙasar nan, har ma Ingila na ga an yi. Yau kuma sai ga wata zanga-zangan ta ƙara fitowa a Lagos, sannan tun za nuna wato damuwarsu na soke ta wannan hukuma, suna ganin kamar hakan da aka kuma wasu laifukan ta'addanci za su dinga tasowa. Wani kana ga har shi kan gwamnan Zamfara shi ma nuna cewa ba su da matsala da SARS domin sun san irin taimakon da suke wurin yaƙi da ta'addancin nan. To idan muka duba wannan abubuwa, kana ganin ba buƙatar ko a ce ai wani tsari ta yadda za a kamata a ce irin garan bawul naka ko kuma a duba kowanne koke a ga ina ne fi ƙarfi?
Eh, ƙwarai Haji Aminu, ai kaga jawabin da shi Inspector General Police ya yi, ba wai rusa abun an ce mutane sun bar aiki ba ne, a'a. Za a tuttura su waƴansu wurare a cikin aikin 'yan sanda. To amma wanda abu da aka ce kamar a ce an ba mutum suna mara kyau, ai ka gan za a canza tsari, gara a ma canza sunan wurin ko kuma a sake haɗa shirya wata shiri wanda zai fi wancan ɗin kyau. Saboda haka kaga mutane na yanzu mutane wayansu suna 'yan ƙasa na cewa to bai ma dace a ce ma an bar su a aikin 'yan sanda ba. To kaga wannan kuma kai haka ka buɗe wata sashi kenan kuma daban, saboda wayannan an koya musu yadda suke kama riƙe makamai da sauransu. To in ba aiki ya za su yi? Ai kaga gari kuma za a shiga wata matsala daban. To dacewa yayi a tara su, a musu horo, waɗanda suke cikin sun da suke aikin yanda bai dace ba, a gyara yanayin tunaninsu. Ka san to mutum ne ka ba shi bindiga ya tsare mutum, sai ya zo sai ya zama to kuma ya kasance da bindigan shi zai fuskance daga shi. A to kaga wannan ba magana, shi ne mafi ɓata rai a cikin ƙasar Najeriya. Ya kasance ka sa mutum zuciyanka wani zai tambayi aikin shi ne ya kare ka, sai ya zo kuma kai ɗin ya fuskanta, ai kaga ba daɗi. To abin nan ne tayar mutane da hankali. To ai kuma demokradiyya ta gadi cewa wato ko ta ina a duniya 'yan ƙasa su ake wa mulki ko abin da suke so, koke-koken su ya kamata, ai shine gwamnati. To in kana nan kana gwamnati baka saurari jama'anka ba, al'ummanka ba, to me kake yi? To ai kaga shi yasa waƴansu za su ce eh an rusa SARS ya kyau, waƴansu kuma da ra'ayinsu sai su ce a'a bai dace ba. To amma gyara shine yafi kyau. Mu abin da muke so zaman lafiya, ya kasance muka je bacci mu kwanta da idanunmu biyu a rufe, mu yi bacci mu ji daɗi mu shagali. Amma to in ya kasance wayanda ya kamata su kare mu ɗin kuma ba mu yarda da su ba, ai kaga akwai tashin hankali. Saboda haka wato abin da Inspector General of Police ya dace, kuma ya kamata yanda ya faɗa za a kafa kwamiti na masani su zauna su dubi wannan maganan, wanda aka tuhume su da laifuka za a bincike su a ga yadda za a yi.
Da wanda ƙila aka ci zarafin su kuma
yawwa, su kuma a ga an gyara. To saboda haka sarari ne 'yan Najeriya suka samu mai kyau wanda ya kamata a ce an samu ci gaba. Ina ganin.
To amma ta wani ɓangare baka ganin cewa wasu da yawa 'yan ta'addan suna gudun yin laifukan ta'addanci ne saboda sun san idan sun faɗa hannun SARS ba za su ji da daɗi ba? To yanzu an riga an soke su ba tare kuma da an yi tanaji Na kurkusa wanda ke an kafa wata runduna za ta maye wannan gurbin, duk da cewa mun ji babban sufetan 'yan sandan ya ce za a kafa wata runduna wata za ta maye gurbin. To amma an riga an soke sun ba tare da an yi wannan ba. Ba ganin ma wani baraka ce za a yi samu?
Na ato doka Nigerian Police muka sani, force guda ɗaya ce. Su ne dai suka ƙirƙiro wannan saboda yanda suke ganin yanayin aikin. Saboda haka ai ba ce an rusa 'yan sanda ba ne gaba ɗaya. Ko 'yan sandan da za su yi aikin. Ko da ma rusa SARS, ai sauran 'yan sandan ma suna ɗauke da bindigogi ko? Ai shi ma Inspector General ya faɗa, ya ce za a fito da tsari wanda zai mai da gurbin SARS. Ai su ɗin ma baban sun bar aiki ba ne, za su shiga, amma za a dai ɗauki matakan da zai kawo musu cin zarafin zai ragu. Kamar yanzu in ba manyan da za su sa ido ko kuma da ba a sa ido. Kaga yanzu kila a zaɓi wani commissioner of police ko AIG ya zauna, shi aikinsa yana bin sa'o'in yadda suke aikinsu. In da babu, kaga yanzu aka wannan za a samu canji. In kai aka ga ka san aikin da kake yi, an sa maka ido, ana kula da harkokinka da kake, ai ka za ka bai da hankali ka aikin yadda ya dace. Ba wai a bar mutane kawai kara zube suna abin da suka ga dama ba, take doka. Ai to kuma kaga demokradiyya abin da aka fi so, akwai kundin tsarin Najeriya, mulkin Najeriya ta ce ɗan ƙasa akwai waƴansu haƙƙoƙinsa da ba za ka iya taɓawa ba. In ma danganta za ka yi, sai ka bi doka, sai ka bi tsarin doka. In fa baka yi wannan ba, komai gaskiyanka a aikin da kake ba kai daidai ba. Saboda a samu a zauna lafiya. To me yasa ba ma son aka ce gwamnatin karya karya na sojoji? To me bambancin? In ɗan ƙasa bai zai sake ba. Muna kukan farin hula, to sun zo kuma yanzu mutane sun takura. Ai kaga ba daɗi. 'Yan sandan ba muna buƙatan su. Su ya kamata a ce su ne abokan al'umma. Harkokin yau da kullum ai dole a samu tangar faɗa da rashin gamsuwa da sauransu. Saboda haka su muke kallo. Su ne ma suka kusa da jama'a. Sojoji na za ka ma ga soja. Amma ɗan sanda shi zai ce ai kai ne abokinsa. Ya to kaga ya kamata a ce kana ganin ɗan sanda ma ka sake ka ji daɗi. A ga doka, ga hukuma. To amma yanzu baka ma san abin da za ka samu a hannun hukuma ba, ya za ka zama abokin hukuma?
To barista, anan za mu so mu ji wace irin shawara za ka baiwa ita kanta rundunar 'yan sandan, tunda yanzu kusan ita ke da wuƙa da nama akan wato rundunar za a zo a kafa wata za ta zo ta maye wannan gurbin aikin da ita kanta hukumar SARS ɗin ta da wacce aka rusa take yi. Domin wanda yake idan an kafa tan yanayin aikin nata ba zai zo canza ba, kuma sannan al'ummar ƙasa da suke ta korafin cewa a soke SARS ɗin har aka yi ga soke tan, za su san barka su ce gwanda da aka yi hakan kada a koma a gidan jiya.
To ai kaga zargin da aka yi musu taka haƙƙin bil'adama suke yi, kuma tsarin doka ta shimfiɗa abin da ya kamata ɗan sanda ya yi in yana cikin aikinsa. In ka kama mutum kan zargi cewa ya yi laifi, ka bincike shi. Lokacin da doka ta kafa maka ka bincike shi sa'o'i 24 zuwa 48. In kuka ga kuma in 'yan sandan suka ga ba za su iya yin aikin tsakanin lokacin nan ba, sai su garzaya kotu su gaya wa alƙali ya ƙara musu lokaci, bincikensa suke ba su gama ba. To ai kaga an shirshirya abubuwa da yawa wanda ya kamata in cikin aikinsu in suna bin dokokin nan, to wallahi ba za a samu matsala ba. Amma take dokan nan, koman gaskiyansu ɓata aikinsu ne. Saboda haka ana so ne cikin demokradiyya a bi doka. Shine Turawa ke kira rule of law, natural justice, equity. Duka waɗannan abubuwan an kakkafa su ne saboda shi ɗan sanda da yake aikinsa ya san ga yanda ya kamata, yanayin da ya kamata ya bi da hanya. Shi alƙali, kotuna su suke da 'yancin su yi shari'a, su ba da ainihin sakamakon shari'arsu.
To bare da ta nan ɓangaren wanda yake da yawa al'ummar ƙasa suna ƙorafin cewa ɓangaren shari'a kan yana taka wata gudunmawa akan taɓarɓar abubuwa, wanda yake dan mutane ko da an ci zarafinsu ko an musu wani abu ba daidai ba, har tsoro suke su je kotu, domin suna ganin cewa ba lallai ba ne Idan sun je kotunan su samu a musu adalci a ɗan gajeren lokaci. Sannan kuma su kansu lauyoyi wani lokacin suna ganin ga gaskiya, amma ga sun ƙoƙarin su ga sun canza abubuwa. Ba ka ganin shi kan wani abubuwan hima ɗaya daga cikin abubuwan da ke taɓarɓara wasu al'umma ko da cin zarafi ma idan al'umma suke tsoron su je su kai kotu?
A to Haji Aminu, kaga shi lawyer aikin da aka koya mishi shine ya kare mai laifi. Wato aiki ne shi wanda ya laifin yana buƙatar lawyer. In kuma lawyer yake ya tsaya mishi fa, ya za a yi? Kaga ba zaman lafiya. An yi tsari ne na aikin cewa to in mutum ya yi laifi a ba shi dama Ya kare
ya samu lauyan da zai tsaya masa. Ko da lauyan da ya san cewa mutumin da mai laifi ne ba shi da gaskiya.
A to Ya kare shi.
ya kare shi.
Kuma wannan ba a ce ba kai laifi ba. Aikin da ɗan sanda ya kamata ya yi, ya ga ya samu nasara galba a har a samu cin alƙali ta yi shari'a a samu mai laifi da laifi. Ai kaga an shimfiɗa hanyoyi da yawa wanda ya kamata shi lawyer ya bi, ɗan sandan shi ma ya bi, shi ma alƙali ya bi. Abin da ya kamata da yanzu 'yan Najeriya mu gyara halayenmu. Kishin ƙasa shi ya fi kyau. Kowa ya kalli kansa. To cikin Najeriya nan muna da wata ƙasa ne kuma fiye da Najeriya? Babu. Mu gyara ƙasan saboda na bayan da suke zuwa. Mu bar musu ƙasan da su ma za su samu su wadata. Saboda ina ganin abin da babu kenan a ƙasar nan, kishin ƙasa.
Wato idan aka same shi ne sai an samu wannan abubuwa daidaita.
In aka samu za a samu ci gaba.
To Allah ya tabbatar.
Amin, amin, amin.
Madalla. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tana da fashin baki na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Barista Ibrahim Bala Mahmud, wanda gaya muku cewa lauya ne mai zaman kansa kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To barista, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Ta ba kuma Haji Aminu, na gode da ba da daman da aka yi. Masha Allah.
Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da kuma Hanifa, domin su kawo sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Don haka anan ni Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.